Gimbiya Street a nan Area 11, babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na Sharhu Sunna, rubutawar dattijon malami Imamul Barbahari, Allah ya ji kansa, wanda babban malami a Sheikh Fauzan Fauzan ya yi sharhi ga wannan littafi, Allah ya ji kansu gaba ɗaya. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 59, darasi na 59. An gani ko? Yawa, shafi a irin naku ana gani nawa daban ne. Shafi na 100 ɗaya ne kenan, 175. Eh. قال المؤلف رحمه الله, malam mai littafi Allah ya ji kansa yake cewa: wa'alam, ka sani. Da wa ake magana? Da kai da ni da duk wanda yake saurare. Malam ya ce: wa'alam, ka sani ya kai musulmi, ya kai mai saurare, annahu la yadkhulu ahadun aljannata illa bi rahmatillah. Babu wanda zai shiga aljanna sai da tausayin Ubangiji. Ana ganewa? Ina so nan ku mai da hankali ku fahimci wani abu. Wani sai ya fake da wannan, to tun da haka ne kawai sai i ci gaba da tsula tsiyarsa, ai an ce sai da rahama Ubangiji. Ana ganewa jama'a? A tsaya a fahimci abin. Ai ba wanda aikin shi zai kai shi aljanna. Eh, don haka sai mutum ya ƙi taɓuka komi. To kada mutum ya cuci kansa. Shi yasa duk mutumin da yake addini da ka, to yana da wahala idan bai halaka ba. Amma wanda yake yi da ilimi, kuma ko da darasi ɗaya ake yi a makaranta ko a masallaci baka samu zuwa ba ya ɗan tsinke, to Allah kaɗai ya san asarar da za ka yi na alkhairai da yawa da za su wuce mutum. Ana ganewa? Kuma da za mu sauke littafin nan mu sake zuwa mu biyo shi, sai mun ƙara fahimtar wani abu da zai taimake mu a imanin. Mun karanta mu maimaita, ina gaba mu karanta ba. To don haka wannan gaba tana da mahimmanci mu fahimce ta da kyau. Babu wanda zai shiga aljanna illa bi rahmatillah, sai da rahamar Ubangiji. Wala yu'azzabu Allahu ahadan illa bi qadari dhunubihi. Kuma babu wanda Allah zai wa azaba sai gwargwadon laifinsa. Azabar wannan ta saba da ta wannan, wannan azabarsa ta fi ta wannan yawa, saboda zunubin wannan ya fi na wannan yawa. Eh, zunubin wannan ya me ya fi na wannan yawa. Mun gane maganar? So don haka ba wanda za a yi wa azaba sai da me? Sai da gwargwadon zunubinsa. Walau azaba ahla samawati wal ard barrahum wa fajirahum, ko da Allah zai mana azaba gaba ɗayanmu, mutanen ƙasa, mutanen sama gaba ɗaya, ko halittun sama gaba ɗaya da na nan duniya gaba ɗaya, Allah ya tattara mu ya azabtar da mu, na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, duka Allah ya mana azaba gaba ɗaya. To azabahum ghaira zalimin lahum, azabtar da su da Allah ya yi ba zalunci ba ne. Ana ganewa? Ni da zan zo in tadda aji a matsayina na malami, in tadda aji ana surutu, ban san wanda ya surutun ba, sai na zana ajin gaba ɗaya, wannan zalunci ne. Eh, ƙwarai kuwa, saboda ban tantance mai laifi ba. Ko ba haka ba? Kuma wala taziru waziratun wuzira ukhra. Amma shi Allah ba haka ba ne. Inda zai tattara mu gaba ɗayan mu, da na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, duk ya tattara mu ya mana azaba, to Allah ya mana azaba ne ba dan yana mai zaluntar mu ba, bai zalunce mu ba. Ana ganewa? Nan gaba za mu ji yadda aka tantance. A haka ma ya biyo mu bashi duk da azabar da ya mana. Eh, an gane ai, shi yake bin mu bashi. Shi yasa ake so mutum ya san Allah. Eh, idan mutum bai san Allah ba, sai ya rinka wato auna abin da ya shafi Allah da na mutane. An fahimta?
Duk waɗanda suke rigima akan gado, Allah ya yi zalunci da ya ba mace rabi kaso ɗaya, ya ba namiji kaso biyu. Da ka kalle shi, da ka kalli mutum, zaka shi karan kansa wawa ne, bai san kansa ba. Ana gane waye? Za ka ga wauta tana bayyana. Kuma shi ka ɗauki abu ka bashi ka ce ya raba daidai, eh, mai ƙwaya-ƙwaya, ka ɗauki abin da ke da ƙwaya-ƙwaya ka ce raba daidai. Idan ya gama rabawa, ka ɗauki wannan da wannan ka auna a skeli. In doya ce, ka auna a sikeli, sai ɗaya ta fi ɗaya. Idan gero ne, sai ɗaya fi ɗaya. Jama'a, kuna fahimta? Kaga har yanzu dai shi ma ai an ga wallansa, gazawarsa ta bayyana. Ana ganewa? Shi da yake ganin sai an ba wannan biyu, an ba wannan biyu, shi ne aka yi daidai a ganinsa fa, a tunaninsa ne haka. Abin da yake janyo musu irin wannan shine mutum bai san Allah ba. Shi Allah ba ya da buƙatar ya yi zalunci, bai da buƙatar haka nan. Eh, ni da kai ne muke ga zalunci zai fidda mu, ko muke abin nan iya. Shi Allah ya kore wa kansa zalunci kwata-kwata, Allah baya zalunci. Ya kamata mutum ya gane waye Allah. Da Allah zai mana azaba gaba ɗayan mu, to Allah bai zalunce mu ba, ba zalunci ba ne. To kaji, wala yajuzu an yuqala lillahi azza wa jalla innahu zalimun. Baya halatta a cewa Allah azzalumi ne. Ana gane ba? To yanzu fa musulmi ne, yara a islamiyya, duk mai karantarwa islamiyya ya san wannan. Yaro a islamiyya zai daga hannu ya ce maka, "Malam, kaza kaza." In ka bashi ansa sai ce ka, "It's unfair, it's unfair." Wani turanci ne haka. Me kenan? Eh, ba ya adalci ba. Eh, ba ya adalci ba. Ya za a ce mace kaza, namiji kaza? Ko to a inda ka san ba a yi maka adalci ba tun lokacin da za a yi ki mace, ai sai ka ce, "Allah, kar ka yi ni mace." A ƙwarai kuwa. Eh, to wai da Allah ya so yi ka alade, ya za ka yi? Eh, mutum ya tashi ga kanshi alade, akwai da zai yi? Idan mutum ya ga kansa a biri, akwai da zai yi? Idan Allah ya yi mutum a itace, akwai da zai yi? Da Allah ya yi ka mutum, baka gode Allah ba? A mutum din ya yi ka musulmi, baka gode Allah ba? Ba sai dai godiya Allah ba? Yanzu fa mutum za ka samu ya dage yana bautar Annabi Isa, wani ya dage yana gaida sa, yana ta bautar sa, ko ba haka ba? Yana ta wahala. Wani yana bautar katako, wani yana bautar ruwa. Kai ko Allah ya taimake ka, ka fahimci musuluncin kana yi. To bai kamata kana musulmi ba a same ka kana inkari cewa abu kaza da Allah ya yi ba adalci ba ne. Domin ban gane hikima ba da dalilin da ya sa Allah ya yi haka, bai nuna ba daidai aka yi ba. A cikinmu nan wani yana iya zuwa ya ɗauko wani abu ya rabar a masallacin nan, ya ɗauki ₦1,000 ɗaya ya ba wasu, ya ɗauki 500 500 ya ba wasu, ya koma ya zauna. Idan aka samu mai gaggawa sai ya ce, "Kai, wannan bai da adalci." Ana ganewa? Ba tare da ya san meye hikimar da ya sa ya yi haka ɗin ba. Ta yi wannan abin da aka ba da aike ne za a aike mu, a ce kai wane je waje kaza, zuwa da dawowa 1,000 za a kashe, kai kuma je ka waje kaza, zuwa dawowa 500 za a kashe, ba tare da ka tsaya ka saurari meye hikimar ba da aka yi haka, har ka yanke hukunci ka ce ba a yi adalci ba. Wannan ba halinmu ba ne tsakaninmu ma? Eh, tsakaninmu fa haka muke, muna da gaggawa sai mutum ce, "Ai Allah ya yi zalunci, ya ɗauki gado ya ba namiji, ya yi kaza." In dai ba lalacewa mutum ya yi ba, a nan cikin mu malam, kalle mu mazajen nan da muke zaune a nan, wani a yanzu haka akwai mace daga mahaifiyarsa zuwa 'ya'yansa zuwa 'yan uwansa, akwai mace uku, wani akwai biyar, wani akwai 10 a wuyansa. Eh, kuma ko shi ne kaninsu, nauyinsu yana dawowa wuyansa ne. Idan ko kaga ya koma wajen mata yana nema, to ai ba haka aka so ba, abubuwa ne suka ɓaci. Ko ba haka ba? A ce namiji ya lalace, yayan shi na gidan aure ko kanwan shi yana dan tsayawa dan san mai wani abu, kaga ai abubuwa sun ɓaci, ba haka aka so ba. Kamata ya ta ɗauko damuwa ta kawo ma kai maganinta, ko da kai ne kaninta.
Saboda walaisa zakaru kal unsa. Wanda ya halitta ya ce namiji da mace, Allah ce ba ɗaya ba ne. Kayana ne, da wannan da wannan ba ɗaya ba ne. Namiji ba kamar mace ba ne. Ana ganewa? Sai Allah ya yi namijin nan kuma duk ƙarfinsa bai cika sai da macen nan. In ba macen nan ya shiga uku. Ko ba haka ba? Allah ya bata wasu abubuwan da shi kuma bai bashi ba. Akwai baiwa da mata suke da shi, maza sai kallo, suna da yawa baiwa. Ina gaya maka wannan. Yanzu inda za ka ce abin da mataka bata nan, ka dafa ruwan zafi ka dan sauke a tukunya, sai ga kana nemo katon tsumma kana kewaye tukunya kana dubara, kama sauke ta ya gagare ka. Yarinya karama sai ta ce dan kauce nan baba, sai ka ji carab, kuma hannunta ya fi naka laushi, amma saboda baiwa sai ka ji carab ta ɗau tukunyan nan ta juye kuma ta aje. A'a, to ita ko maganin wuta gare ta ne, ba ta ƙonewa. Malam, wannan yana gwada maka Allah hakimu ne. Nan wurin hikima ce ta Ubangiji. Eh, ta sanya za a yi, amma kai ka nemo katuwar riga da wani katon tsumma kana zagaye tukunya kana yan kewaye kewaye. To abubuwa da yawa da mace za ta yi kai ba ka iya yi, abubuwa da yawa da za ka yi ba ta iya yi. Shin kowa ya tsaya inda Allah ya aje shi mana? Ana ganewa? Ba a tuhumta Allah da wani abu. Yanzu nan da Allah ya yi mu akwai masu arziki, akwai talakawa. Idan da kowa yana da arziki ba za mu ji daɗin rayuwa ba. Sai ka nemi wanda zai maka gini ka rasa. Eh? Ko ba haka ba? Idan kowa mai arziki ne, to sai ka nemi wanda zai maka wani hidima, in ba ka da lafiya ya duba ka, ba zai duba ka ba. Sai Allah ya yi masu arziki sai talakawa. Sai ce mai liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhuriyya. Allah ce na yi haka ne don wasu ku su riƙi wasu a matsayin leburori ma'aikata. Ana ganewa ai? Eh. To kaji yau a ce leburorin da ke shigowa garin Abuja su yi aiki su yi tawaye, kowa ya tsaya gida, malam komi zai tsaya cik. Wa'annan leburorin da ake gani suna shigowa suna aiki. Ashe Allah yana da hikima wajen tsara al'amura. Ka yadda da yadda Allah ya tsari don ka zauna lafiya. To kaji, to sai yake cewa inna ma yazlimu man ya'khudh ma laysa lah. Haka ne ko? Wanda yake zalunci shine wanda ke ɗaukan kayan da ba nashi ba. Mu ko kayan Allah ne, ko ba haka ba? Kayan Allah ne. Yau da za ka ɗauki hularka ka sa mata wuta, sai dai a ce ka yi almubazzaranci, amma ba a cewa ba hularka ba ce. Eh? Ce ka wani kai azzalimi ne da ka ƙona hular nan. A'a, ana ganewa ai. Abin da ya sunan shi almubazzaranci, amma bai zalunci ba, dan bai ƙona hular wani ba, tashi ya ƙona. Bai ƙona rigar wani ba, nashi ya ƙona. Bai ƙona gidan wani ba, nashi ya ƙona. Ana ganewa? Bai zalunci kowa ba, yawa illa kansa. To da haka Allah ta'ala ba a ce mishi yayi zalunci, domin zalunci shine ka ɗau abin da ba naka ba. Wallahu lahul khalqu wal amr. Shi Allah halitta tashi ce, tsara yadda halitta za ta tafi kuma na Allah ne. An gane ai? Tsara yaya halitta za ta tafi na Allah ne. Da Allah ya yi duniyan nan sai ya tsara mata dare da yini, ko ba haka ba? Yanzu ba muna dare ba? Waje annan laila libasa, waje annan nahara ma'asha. Wannan ba tsari ba ne na Allah? Inda ya so dare kawai za a ta yi. Yanzu rayuwa ta fi daɗi a inda ake dare da yini, ko a inda ake wata 6 ba a ga rana ba? Ina rayuwa za ta fi daɗi? Eh? Ana ganewa? Malam, ka je kai aikinka ƙarfe 6, 7 zuwa 8 ai isha'i, ka je kwanta, da safe ka tashi, ai rayuwa ta fi daɗi. Haka Allah ya tsara. Shi ne ce ku ban labari, idan Allah ya sanya muku dare sarmadan ila yawmil qiyamati, a ce dare ne kawai babu yini, wa zai zo muku da haske? Wa zai zo muku da rana wanda za ku yi neman abinci? Akwai? Idan Allah ta'ala ya sanya kuma rana ake ba a dare, to wa zai zo muku bilailin taskununa fi, daren da za ku huta a ciki? Wa zai yi haka? To amma sai Allah ya sanya mai akwai rana, akwai dare, akwai tsare-tsare. Allah shi ya tafiye da duniyar na haka.
Allah sai yi lokacin damuna don a yi noma. Inda za a yi ta yin ruwa, a yi ta yin ruwa, ba a rani, sai abincin da ake noma kuma ya lalace. Jama'a, muna fahimta? In za mu yi ta kawo wannan misalan na tsare-tsaren Ubangiji, shi yasa ya ce lahul khalqu wal amr. Halitta da tafiyar da halittar da tsara yadda halitta za ta gudana na wane ne? Na Allah ne. Wal khalqu khalquhu, halittu gaba ɗaya na Allah ne. Wadaru daruhu, da gida gidan Allah ne. Wani gida? Gidan aljanna. La yusalu amma ya fa'alu wa hum yusalun. Shi Allah ba a tuhumarsa don me kai kaza, amma kowa cikinmu ana tuhumarsa don me kai kaza. Ana ganewa? Wane me yasa kai kaza? Wancan me yasa kika yi kaza? Amma ba a tuhumar Allah a ce, ya Allah, me yasa ka sako ruwa kuma ina shirin fita aiki? Zai yiwu? Wata ran ba sai za a aiki ba, sai ka ji ruwa sha ko sai mutum ya koma ya kwanta. Ko ba taba haka ba? Allah kenan. Kuma a wuni ana yi ranar gaba ɗaya tsarin da ake da shi duka Allah ya canja shi. Kuma ba mai cewa Allah don me, bai yiwa, dan la yus'alu amma ya fa'alu. Ya ta kwararo ruwa, ran da ya ga dama kuma ya janye ruwansa. Kuma ba mai cewa don me ka janye ruwa bayan ana buƙatar shi. Allah ta'ala ya ta kwarara ruwa tsakiyar birnin Abuja inda ba gona, can gonaki kuma suna bushewa. Ba mai cewa ya Allah, me yasa baka kai ruwa gona inda ake son shi ba? Akwai wanda zai tambaya haka? La yusalu amma yaf'alu. Yadda yake so haka yake yi, domin al'amarin gaba ɗaya nashi ne, gida nashi ne. Wala yuqalu lima wa kaifa, ba a cewa Allah dan me kuma me yasa, yaya kai kaza. Wala yadkhulu ahadun baina Allahi wa baina khalqihi, ba mai shiga tsakanin Ubangiji da halittunsa. Allah ya kawo wata doka cikin bayi, wani ya ga cewa dokar ta yi tsanani, eh, ya ga dokar ta yi tsauri, bai yiwuwa. Da ka kalle mu, ka kalle da mata suke rayuwa, ka kalle da muke rayuwa, a ce mace ana so ta rufe jiki. Da za mu yi akasi, a ce mata su yi irin shiganmu, su bar mafi yawan jikinsu a waje kamar yadda maza muke, ko daga ita sai rigar jikinta kawai, mu kuma mu sa hijabi mu rufe. Kai idan namiji ko tumbiriya ya wuce ba mai kallon shi, saboda Allah bai yi shi abin sha'awa ba. Eh, amma mace fa da ta wuce idanu na kanta, saboda me? Allah ya sanya sha'awarta a cikin me? Zukata. To tunda ya sanya sha'awarta sai ya ce ta rufe jikin, ta rufe me? Sha'awar, dan kar ta zama fitina ga waɗanda ba ainihin wato mazajenta ba. Qauluhu, ga sharhin malam ko kar in je ina yin sharhi a madadin malam. Yake cewa wa alam, ka sani, annahu la yadkhulu ahadun aljannata illa bi rahmatillah. Babu wanda zai iya shiga aljanna ko da mutum ɗaya sai da rahamar Allah, sai da tausayin Allah. Duk wanda ka gani a aljanna to Allah ya tausaya mai ya kai shi. Eh, ba tsantsan ƙoƙari ba ne. Eh, ba tsantsan ƙoƙarinsa ya kai shi ba, sai da Allah ya tausaya masa. To kaji, ka san ko taimako za a yi, ana so a taimaki wanda yake ƙoƙari ne, yana kai sai a taimake shi. Eh, wani mutum ya zo ya fitar da zakka wata shekara, yadda ya yi ya bani sha'awa kuma ya burge ni. Da kansa ya zo fitar da zakka ɗin, 300,000, 200,000, 500,000, har wasu 800. Idan ya zo sai ya hango mai sai da gwanjo yana ta fafatawa, a ɗan sai gwanjo ya ci 200, ya sai da 400. Ai kaga dai kasuwa yake da gaske, ke neman arziki yi yake da gaske. Sai ya zo wajen shi sai ya sai gwanjo kamar guda huɗu zuwa biyar, sai ya sa mai a leda, ce ga mota ta can, biyo ni ka karɓa. Sai su je mota, sai a ɗau 800 ko 500 a bashi, ce to wannan zakka ce, ka je ka ƙara jari. Kaga wannan alama ce ta yi saboda Allah. Kuma gwanjanka ni ba siya ne ba, ga gwanjanka.
Mutum yana sai da tumatur bakin hanya, nawa kaza, sai ya siya ya sa ya zuwa mai a leda, mu je ka kai mun mota ka karɓi kuɗinka. In an je sai a ɗauko kullin 300, 500 a miƙa masa, ce ka ƙara jari. Kaga ya fito nema. Amma ka je filin ƙwallo ka tadda gafalallu da wawaye suna ƙwallo, ka ɗau kuɗi ka basu saboda Allah. Eh, ai ba zai yi ba, ko ba haka ba? Ko ka je ka ga samari suna irin kartan nan da ake jefawa, mai sunan shi, zaman banza, yan zaman kashe wando, dan dai kana so ka kauda talauci. Wa'annan ko ka ba su a lalace za su tsaya. Amma wanda yake da gaske, ko ka tafi islamiyya ka samu malaman addini masu yada abin nan, ka ce ka zo gaida yara, sannun ku yara, ka alhamdulillah, gashi a siyo fiye wata yara kowa ya sha. Yara suna shan fiye wata, to ina so in ga malamai, sai ku koma gefe. Duk malami ka ciro miliyan 2 ko 3 ka dan miƙa wa malam. A ƙwarai ku, ai su malamai babba ake yi wa malamai. Eh, haka nan limamai, ka dai nemi bayin Allah masu neman arziki. In ka wuce wani ka ga dai lalle wannan shine mai gadin gidan nan, ko ba gidanka yake gadi ba, ai kaga abu ne mai kyau. Ka dai san cewa yana cikin buƙata, ka dan ɗauki miliyan 1 500,000 miƙa masa. Ba so ake a lallata kuɗin ba, a miƙa mutum dunkule. Wani matsalarsa gida ne, haya yake, daga ran nan ya fita daga haya ɗin, shi haya ce masifarsa. Ana ganewa ai? To don haka mu riƙa lura da al'amura. Irin waɗannan mutane sun yi abu ne mai kyau haka. Ka zo ka ga mutane na kan ƙoƙari, ka taimake su. To ko Allah Tabaraka wa ta'ala yana taimakon ka ne idan kana kan ƙoƙari. Eh, amma ka zauna gidanka ka ga mutum matalauci, amma ƙarfe 11 rana bai fita ba, ga talauci ga faɗin rai. 11 yana kwance, ai ka ga rabin wuni ya riga tafi. Allah ya gyara zukatanmu. Aljannatu ghaliyatun wa rafi'a. Ita dai aljanna gida ne mai tsada maɗaukaki. Wala tudraku bil amal, wala tudraku bil amali. Ba a samun aljanna da aiki. Kai, kun gane maganar nan? Wala tudraku bil amali, ba a riska aljanna da aiki. Dan yawan sallah ka tafi aljanna? A'a. Dan yawan azumi ka shiga aljanna? A'a. Ko yawan sadaka? Ina. Mahama amilal insanu, duk yadda mutum ya yi aiki, yawan aikin mutum baya kai shi aljanna. Walau amila kullu ta'ati, ko da ya aikata dukkan da'a, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi hajji, ya yi sadaka, ya yi aure, duk abin da ake na da'a ya yi, ba zai kai shi aljanna ba. Ana ganewa? Ko da ya aikata abin da ya aikata gaba ɗaya, duk wani aikin da'a ya yi, ba zai kai shi aljanna ba. Fa inna amalahu la yuqabilu ni'ama allati alaihi. Domin wannan aikin nashi idan aka auna ba zai iya cimma ni'imomin da Allah ya yi masa ba. Ni'imomin da Allah ya yi masa. Shi yasa Ibnul Qayyim, Allah ya ji kansa, yake cewa an-ni'matu thalathatu anwa. Ko ni'ima ta kasu kashi uku. Akwai ni'matun hasilatun ya alamu biha al-abd, ni'imar da ta riga ta samu kuma bawa ya santa, ya san ta same shi. Shine kasam'i wal basar, kamar ji da me da gani. Yanzu maganar da nake yi nan ba kuna ji na ba? Da wannan ni'ima kuke ji na, haka ne? Sannan gashi ma kuna gani na kuma kuna ganin rubutu, ko ba haka ba? Ni ma da ni'imar ganin ne nake ganin rubutu muna karantawa. Ai ka gani ni'ima ce. Sannan akwai wanda zai zauna nan cikin mu, shi ko baya ji, sai dai ga ina ta haka da hannu amma baya ji. Don haka ma wasu malaman akan aje mai magana kurame a gefe don ya bayani ga waɗanda ba sa ji. Ashe kaga duk yadda ya kai da magana kurame, ba za su samu kamar yadda masu ji za su samu ba. Jama'a, ni'ima ce ko ba ni'ima ba? Ni'ima ce. Sannan bayan ka ji ɗin ma, to sai idan Allah ya baka hankali ka gane. Idan da mahaukaci zai zauna a nan, yana ji amma baya fahimtar me muke cewa, saboda Allah bai bashi ni'imar hankali ba. Wani abu ya gurɓata mai hankalinsa.
To wannan ana ce mata ni'matun hasilatun ya alamu bihal ab: ji, gani, ƙwaƙwalwa, tunani, lafiya da sauransu. Sai kuma akwai ni'matun huwa fiha la yash'uru biha. Ni'ima bawa yana cikinta amma bai cika gane ni'ima ba ce. Shine ni'imar hankali, ni'imar ilimi, ni'imar addini. Yanzu wani yana ganin shi tunda baya da kokobo, duniya ma ai tashin alkiyama kawai, ai tashin alkiyama kawai, saboda shi baya da kuɗi. Matsalarsa baya da kuɗi, baya fantamawa, ai tashin alkiyama. Bai san yana cikin ni'ima ba ma a hakan da yake. A ba musulmi ba ne shi? To ni'imatun huwa fiha la yash'uru biha. Yana cikin ni'imar musulunci amma bai sani ba. Yana cikin ni'imar imani amma bai sani ba. Yana cikin ni'ima ta hankali, bai ma san cewa don yana da hankali ba ne ma ya gano bai da kuɗi. Inda mahaukaci ne shi, to bai ma tantance shi talaka ne ko ma mai arziki, shi bai ma san shi waye ba. Don haka ni'imatun huwa fiha la yash'uru biha. Akwai kuma ni'imatun muntazira. Akwai ni'ima ta ƙarshe wanda ake jira, ita ce ni'ima aljanna da shiga aljanna. Allah ya sa mu shiga aljanna. Allah ya sa mu shiga aljanna. Allah ya tsare mu daga shiga wuta. Wannan ana kiranta ni'imatun muntazira. Allah ya tanadi wannan ni'ima ne domin mu. Eh, duk wanda kaga bai shiga aljanna ba, to ya ƙi ne, mai taurin kai ne. An yi an yi shiga, ya ƙi shiga, sai ya ƙyale shi ya je inda za shi. Eh, ana so ya shiga, ya ƙi shiga. A ƙwarai kuwa, a yi a yi da mutum shige aljanna, ya ƙi. Wane shige mana, ya ƙi, saboda taurin kai, sai a rabu da shi. Eh, dama duk wanda ya tashi za shi aljanna, ƙa'ida ita ce kana kiran mutane, ku zo mu je. In sun zo ku tafi, in ba su zo ba ka tafi. Eh, ku gane magana kuwa? Yawwa, kana kira kana tafiya, kana kira, kar ka tsaya wuri ɗaya. A'a, in sun zo ku je, in ba su zo ba ka tafi. Eh, yanzu ba magana addini yake ba. Wanda ya zo a yi, in bai zo ba a yi. To kaji, eh, Allah ya samu dace. So don haka yake cewa duk yadda bawa ya kai aikinsa, la yuqabilu ni'ama allati alaihi, wato baya iya aikinsa baya iya yin daidai da ni'imomin da Allah ya masa. Idan yanzu Allah ya ce to a cikin aikinka da kai sallar ka zan cire iya gani da na baka, zan cire lada na yawan gani da na baka, da na yawan ji da na baka, da na yawan kaza da na baka, ƙarshe zai ƙare shine ciko zai biyo gyartai. Eh, akwai mutumin da na sani, yana zaune lafiya, sai Allah ta'ala ya kawo rashin lafiya. Ana ganewa? A'a, ya yi fitsari shiru kwana ɗaya. To ana ci ana sha, shi tankin fitsari sai cika yake. Eh, yana gani kamar abin wasa ne. Aka kwana ɗaya, aka kwana biyu, a'a, ba fitsari. Ai malam, sai aka shiga wani hali saboda fitsarin ya ƙi fita. An yi juyin duniya, duk jike-jiken da za a yi, fitsari ya ƙi fita. Ai ko aka ɗauke shi sai asibiti. Masu aiki suka ce za a yi aiki 1000 ko 300 ko 400 ko kuɗi dai aka ƙirga. Aka ɗau kuɗi aka ba da, aka yi masa magani, ya ci gaba da fitsari. Ai na daɗe ina fitsari kyauta, amma yau na yi na 100,000. Eh? Ya jama'a, wallahi abin da Allah ya yi mana ba kaɗan ba ne. Eh, mu kiyaye Allah. Abinda Allah ya yi mana, gatan da Allah ya mana ba kaɗan ba ne. Yanzu malam, idan a ce hanci ya toshe kana mura, ya ake karewa? Mutum ya ɗauko wannan ya shafa, ya ɗauko wancan ya lafta, ya ɗauko wannan ƙwaya ya afa, ya dai samu numfashi ya normal. Ko ba haka ba? Yanzu ga wani ya yi fitsarin 100,000 kaza.
Idan da Allah ta'ala zai ce a zo a yi ciniki, duk fitsari ɗaya sai kamun sallah biyar a kai, don Allah ciko ba zai biyo gyarta ba? Eh, bayan gida Allah ya ce kafin, ba ni'ima ba ne abinci ya shiga ta nan ya fita ta nan? Sannan injin da ke narka abincin ba ni'ima ba ne? Eh, ka kwanta ka yi bacci ma ba ni'ima ba ne? Wani baya iya bacci sai ya sha ƙwaya. Kuma ka iya tashi, duk wannan ba ni'ima ba ce? Idan aka tattara abin da Allah ya yi mana na wanda ma muke gani muka tabbatar, to in aka haɗa shi da aikinmu zai cinye aikinmu, ya zama ba mu da aikin da zai kai mu aljanna. Don haka ba wanda zai shiga aljanna don aikinsa sai dai da tausayin Allah. An fahimci magana? Domin aikin mutum baya iya yin daidai da ni'imar da aka mai. Falau husiba alal ni'ami, da za a yi wa mutum keke da keke akan ni'imomin da aka yi masa, lam ya baka indahu amalu, ba ma zai rage da wani aiki ba, bare ya tinkahu da shi. Ya riga ya biya bashi, an cire na fitsari, an cire na bayan gida, an cire na numfashi, an cire na ji, an cire na wannan, an cire na wannan. Don haka lam ya baka lahu amalu, kwata-kwata zai zama bai da sauran aiki, bai da sauran aiki. Hadhihi nahiya, wannan gefe ɗaya kenan. Ana fahimta? Idan muka ɗau wannan gefen kenan. Wannan hiyatu thaniya, ta wani ɓangaren kuma, annal jannata ghaliyatun, aljanna tsadadda ce. Aljanna ba tsadadda ce. Malam, akwai gidan da a nan duniya in kana da kuɗin ko nawa aka ce ka saya za ka saya, don ka san ya ƙiru. Ana ganewa? In dai kana da shi, in ka ga baka siya ba, kai ni ba zan iya siyan wannan kaza ba. Eh, haka ne, tunda baka da shi ba. Ai talauci mugun ciwo ne. Eh, Allah ya raba mu da shi. To kaji da kaga wata gingime mai mota mai kyau mai tsada, mace ce kaza ban iya siya. A'a, kai dai kana da talauci. Eh, amma in akwai za ka cire ka siya, baka ma san ka siya ba. Mike hana ka siya ka more? Ko an zo a sha wahala ne anan? Eh, liman, an zo a sha wuya ne anan? Ba shan wuya aka zo ba. To kaji, ka ji daɗinka amma ka bauta wa Allah. Eh, duk daɗin da ka sani na duniyan nan arzikinka ne arne yake ci, wallahi. Duk wani daɗi da ka gani na duniya da wani more rayuwa, wanda ya kafircewa Allah yana cin arzikinka ne domin kai Allah ya yi. Shi yasa Allah ce qul man harrama zinatallahi, wane ne ya haramta kayan ƙawa da jin daɗi ko wanda Allah ya fitar domin me? Bayinsa. Sai ya ce qul hiya lillazina amanu fil hayatid dunya. A nan duniya Allah ya ce duk wani abin jin daɗi na yi ne don waɗanda suka yi imani da ni. Sai ce khalisatan yawmal qiyamah, ranar tashin alkiyama ko wannan zai zama gaya nan zan ba su shi wadace. Kenan dan wa Allah ya yi? To ko nan duniya akwai abin da bai yi tsada ba sai dai in ba kuɗin sayi. An gane magana? In ba kuɗi to ya yi tsada. To bare aljanna, aljannatu ghaliyatun. Idan nan duniya aka ce talaka ko wanda bai samu aljanna ba wadace, wanda gidansa ne ƙarami a aljanna ya fi duniya so 70. A duniyan ma ina ka sani tukun, wani ba iyakacin shi Najeriya, Najeriya ma iyakacin shi arewa. Eh malam, ko Abuja na aka ba mutum ai ya more. Eh, bare a ce arewa gaba ɗaya, Najeriya gaba ɗaya, Afirka gaba ɗaya, duniya gaba ɗaya, ta ce kamar duniya so 70. Yaya? Ƙaramar magana ce? Babban magana ce. Aiki ne, morewa ce. To don haka tun da gidan aljanna ya shiryu, a ciki akwai abin da ka taba gani da wanda baka taba gani ba, akwai abin da ka taba ji da wanda baka taba ji ba, kuma za ka ga abin da ya yi kama da abin da ka sani amma ɗanɗanon shi daban da abin da ka sani. Kowane ɓangare babu inda aka samu gazawa a aljanna, komi ya ji cip cip. Aljanna ba komi ya ji cip cip. Kai ko nan Limami da mata guda aljanna, mata 70. A kasan nan liman da ya dama shi ke aure da yawa ko? To nan za a ga liman saboda talauci matar shi ɗaya. Ba wai bai so ya kara ba ne, abubuwa ne suka kulle. Eh, abubuwa ne suka kulle. Mata ɗaya malam, haɓa malam, ina. To wani ma ba matar sai yawan azumi. To can kuma an tanadar ma guda 70. Nan ka samu ka auri mata ɗaya, an ɗan raka shekara 15, ka ƙara ɗaya da ƙyar. Kana da mata a shekara 40 da ya shekara 25, haka dai ga sunan kala-kala. Can kuma aka ce uruban, tsare kun juna ne, tsare kun juna ne. Eh mala, in ana magana aljanna manta kake da duniya. In ana magana aljanna, shi yasa aka ce aljanna ghaliyatun, mai tsada ce, tana da tsada. Allah ta'ala ya samu samu. Walaysa laha qimatun muqaddaratun min al-a'mali aw al-mali aw ghairi dhalika. Babu wani abin da za a iya gwada shi yayi daidai da aljanna na ayyukan bayi ko dukiya ko wani haka. Babu abin da ke iya yin daidai da aljanna. Bi ma'ana, ba mu da aikin da ke iya sayan aljanna saboda tsadarta, ba mu da dukiyar da ke iya sayan aljanna saboda tsadarta. Muna ganewa? Ba mu da aiki, yawan sallah ba mu da ita, yawan azumi ko wata ibada da ke iya yin daidai da kuɗin aljanna ta sayo mana babu, ko wata dukiya da muka mallaka ba ta iya mana wannan aiki. La ya'lamu idamaha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wanda ya san girman aljanna sai Allah. Duk wa'azin mai wa'azi da bayanin mai bayani, sai dai ya ɓantalo wani abu na aljanna ya gaya maka. Yawa, abin da ya sa kaka ji ana cewa mata mata, saboda kila da yawa can dai hankalin mu ke tafiya. Eh, dan ka san musulmi malam, abin da zai baka mamaki a irin wannan, shi ya yadda a mai haka ne. Eh, yanzu mu ɗauki maganar shi mu yi misali. Menene yasa yake ganin ya yadda a yi masa haka? Saboda yana ga inda ya je can zai samu abin da yake so. Idan ya yadda da azaba irin wannan saboda abin da zai samu, to malam, ina ga aljanna, wanda matan aljanna ɗaya inda za ta leƙo da ƙumbanta duniya, hasken shi zai haske, zai dishe hasken rana. Kuna ganewa? Ta leƙo da yatsa duniya haka, hasken da yake tare da shi zai dishe hasken rana. Yaya ka tsaya kana wahala kan wata gata nan kawai ta riƙa wahalar da kai? Ka tsaya ka nemi aljanna. Amma irin wannan fa sai mace ta hana mutum shiga aljanna, ya riƙa mata da'a, ba ya iya saba mata yadda ka san uwar shi. Wallahi mala, Allah ya gyara zukatanmu. Ba wanda ya san girman aljanna sai Allah. Lakin Allah yudkhilul mu'minina aljannata bi rahmatihi. Sai dai duk da haka Allah zai shigar da masu imani aljanna da tausayinsa, bi sababi a amalihim, dalilin aikinsu. Shiga aljannan tausayin Allah ne ta dalilin mai ƙoƙarin da suka yi. Sun yi ƙoƙari iyayensu, iya abin da suka yi, saura sai Allah ya cika musu, sai ya sa su aljanna. Yanzu gashi mun zo masallaci, wani daga nesa ya taho, ko wani sai da ya hayo mota, ko ba haka ba? Kowa yana da abin da zai yi ya aji. To wannan abin da muka yi, sai Allah ya tausaya mana, sai ce na baku aljanna. Muna ganewa jama'a? Yau kar mu ce cewa to ai ba ko ba aiki, a dole sai da aiki. Bi sababi a amalihim, ta dalilin aikinsu. Ba aikin ya kai su aljanna ba, rahamar Allah ce, amma aikin ya zama sabab. Ana ganewa? Yawwa, sabab, akwai sabab, akwai almusabbab. Eh, to mu je. Fal amalu, ayyuka, innama hiya sababun lidukhulil janna. Su ayyuka dalili ne na shiga aljanna. Wa laysat hiya almujibatu lidukhulil janna. Ba ayyukan ke sa dole sai ka shiga aljanna ba.
Kuna ganewa? Ba za a ce tunda mutum ya yi sallah kaza, ya yi kaza, dole sai ya shiga. A'a, ba a yi wa Allah dole. Ba ayyukan ke sawa dole a shiga aljanna ba. Saboda me? Wala samana, wala samanan lil janna, babu wani farashi na aljanna. Aljanna ba ta da farashi. Ana ganewa? Aljanna ba ta da farashi, bare ka ce ka cimma farashin. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم, dan haka annabi yake cewa lan yadkhula ahadun minkumul jannata bi amalihi. Annabi ya ce ɗayan ku ba zai iya shiga aljanna da aikinsa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce wani mutum saboda sallah ya shiga aljanna ko saboda azumi, ba zai yiwu ba, in ji manzon Allah. Babu ɗaya daga cikin ku wanda zai shiga aljanna da aikinsa. Eh, me yasa? Hadha min ajali Allah yu'jaba al-insanu bi amalihi. Wannan annabi ya faɗe shi ne kar mutum ya riƙa jiji da kai da aikinsa, ai shi yayi wani aiki kaza kaza. Eh, mu fa matasa ake samu malam, matasa fa a tafi sallar magariba ko sallar isha'i ko azahar, mutum yana jan carbi yana wai suna wa mutane dariya, ga wahalallu za su sallah, su suna da wani salati, idan suka yi salatin saboda yawan lada har sai sun ƙetare aljanna. Wato yawan ladan salatin ya sa sun tsallake aljanna, yanzu sai sun ɗanyo wani saɓon Allah wanda zai sa a ɗanyo baya kaɗan a yi balance don su tsaya daidai aljanna. A wannan izgili ne da addini. Salati fa, mutane za su sallah suna wa mutane dariya. Wani kawai ya yaudare ka ya baka wani salati, wai da ka karanta shi sau ɗaya ladashi ya fi ƙarfin aljanna, ya tsallake aljanna. In dai an tsallake aljanna, don Allah ina aka nufa? Eh, kaga babu tunani. Wai salati ne, an riga an wuce aljanna, don haka yanzu ya za a dawo? Sai an ɗan saba wa Allah kaɗan, an ɗan sassaɓa, sai a yi balance, sai abu ya daidai daidai. Abu ya yi yawa, bari a rage don ya ɗan yi daidai. Saboda Allah jama'a, wannan ba yaudara ba ce? Eh, amma annabi yake ta sallah, shi bai iya wannan salatin ba, yake ta sallah har ma ya tsaya kafa shi ta kumbura, shi bai iya wannan salatin ba sai kai. Haba mala, annabi faɗan gatan Allah, inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka ma ko liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa liyutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka sirat. Malam, wai annabi ake magana fa a wannan aya, kai kuma kana da salati ɗaya shortcut. Kaga ai yaudara ce, bal izgili ne ma da addini. Shi yasa duk wanda zai zo maka da aikin da annabi bai yi shi ba, to malam ka rabu da shi, ka ce a gwada maka na annabi, ka yi irin na annabi. Eh, saboda kada mutum ya samu jiji da kai da azuminsa ko wani aikinsa. Eh, la li ajali an yatruka al'amal, ba kuma an gaya mana haka ba ne dan mu daina aiki. Ce to tunda ba za mu shiga aljanna da aikin mu ba, to me amfanin aikin mu, daina? A'a, ana ganewa? A ci gaba da aiki. Ba an faɗa mana haka ba ne dan mu daina aiki, mu ci gaba da aiki. Eh, wa qauluhu ta'ala, da faɗin Allah ta'ala da ya ce udkhulul jannata bima kuntum ta'maluna, ku shiga aljanna saboda aikin da kuka kasance kuna aikatawa. Bima kuntum ta'maluna, saboda aikin da kuke yi. To wace irin ba'u ne nan da aka ce bima kuntum? Wannan alba laisat ba al'iwadi wa saman, ba ba'un bace ta musaya. Na ba ku aljanna don sallar ku, ai kaga musaya kenan ko? Na ba ku aljanna don azumin ku, ai musaya kenan ko? To ba ba'un bace wannan ta musaya, a'a, wa inna ma hiya ba'u sabab, ba'un ce ta asbab, wato asbabiyya, ai bi sababi ma kuntum ta'maluna, dalili na aikin da kuke yi. Ana ganewa? Yawa, dalilin aikin da kuke yi shikenan. Kun yi wani abu, to da wannan ƙoƙarin da kuka yi Allah ya karɓa, ya ƙara muku, ya muku kasa. Ko da kai mutum yakan yi haka, ce to wannan ba abin nan albashinka ne, sannan na ƙara maka kasa. Ko mutum ya baka albashinka kuma ya maka me? Ana samu ko ba samu? To idan akwai wani mutum mai karamci ya kai ya Ubangiji, Allah shine karim.
To kaji, bi dalili hadha alhadithi, saboda dalilin wannan hadithi, la yadkhulu ahadun minkum aljannata bi amalihi. Qalu, suka ce, wala anta ya rasulullah? Ka san mutane yanzu, don Allah dai ba ai kaga tunda an baka ya kamata mutum ya bari, amma ne ce hada kai ya annabi, kai ma aikin ka ba zai kai ka aljanna ba. Annabi ya ce wa haka, ce har kai ma? Kala ya ce wala ana, ni ma ba zan iya shiga aljanna da aiki na ba. Sallallahu alaihi wasallam ya ce illa an ya takammadani Allahu bi rahmati, sai dai Allah ya lulluɓe ni da me? Da rahamarsa. To mu ma Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa. Eh, fala yu'jabu al-insanu bi amalihi, kada mutum ya riƙa tunƙaho cewa shi fa makarancin Qur'ani ne, ko ya yi sauka 70, ya rubuta Qur'ani sau 70, ya yi kaza sau kaza. A'a, wannan ba zai sa ka tsallake ba, sai dai tausayin Allah. Walakin la yadkhulul jannata illa bi sababil amal, mutum ba zai shiga aljanna ba sai dalilin abin da ya aikata na aiki. Falau lam ya'mal, inda mutum zai zauna a rayuwa bai yi aikin ba kwata-kwata, to ma da khalal jannata, kuma ba zai shiga aljannan ba. Li'annahu ma ata bi sababi, dan bai aikata wani dalili ba da zai cancantar da shi shiga ma aljanna gaba ɗaya. Qauluhu, fadarsa haka ne ko? Wala yu'adhabu Allahu ahadan illa bi qadari dhunubihi. Allah ba zai azabtar da kowa ba sai da gwargwadon laifinsa. Eh, wajen lada, dan abin da kai Allah zai ƙara maka sai ka kai sama, sai ya shigar da kai aljanna. Ana ganewa? Ƙoƙari za ka yi iya naka, abin da Allah ya gani sai ya ƙara maka, ya ƙara ƙara maka, sai ya kai ka aljanna da rahamarsa. Amma wajen laifi ba za a ce to tun da ka yi zunubi 50 ba za a ƙara ma 10 ba don ka cancanci wuta. A'a, ana ganewa? Allah baya haka, Allah baya zalunci, Allah baya haka. Can karamci ne na Allah, nan kuma sai ya ma mutum daidai abin da ya aikata. To kaji, ko a cikin wuta dole akwai wani wanda yake ya kai oga babba ne, saboda ɓarnar shi ta fi ta saura, kamar munafuki a cikin wuta. Allah ta'ala ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, munafukai suna ƙarƙashin shimfiɗan wuta, su Fir'auna suna saman su. Allah a ce mutum yayi abin da yana ƙasan Fir'auna, ai ya taɓe mala. Eh, fi darkil asfali minan nar, ƙasan wuta. Allah ya tsare mu da munafunci. Shi yasa munafuncin na mugun ciwo ne, kowa tsoron shi yake cikin sahabbai. Tun yana tambayan wanda ce anya ni ba munafiki ba ne kuwa, saboda kada ya fada ciki. Wa qawluhu, ko wannan mun ji. Aljannatu fadlun min Allah jalla wa ala, ita aljanna falala ce ta Allah mai girma da ɗaukaka. Wa bi rahmatillahi, kuma rahama ce. Wal a'malu sababun lidukhuliha, ayyuka dalili ne da ke sa a shiga aljanna. Ana ganewa? Dalili ne da ke sa a shiga aljanna. Wa ahlun nari la yu'azzabuna illa bi dhunubihim. Yan wuta ba a azabtar da su sai da zunubinsu. Ana fahimta? Yan wuta iya abin da suka shi za a yi musu. La yu'azzabuna bi dhunubi ghairihim, ba a azabtar da su da zunubin waninsu. Wala yu'azzabuna biduni dhunubin, kuma ba a azabtar da su ba tare da zunubi ba. Wa hadha min babil adli, wannan yana daga cikin babi na adalcin Ubangiji. Fal jannatu min babil fadli, aljanna da ake ba mu ba dan yawan aikin mu ba ne, falala ce Allah ya yi mana. Sanya dan wuta a wuta daidai laifinsa, wannan adalci ne. An gane ai? Yawa, wanda ya shuka wake ya girbi mai, wanda ya shuka masara ya girbi mai. Ana ganewa? Wanda ya shuka zunubi ya girbi mai zunubi. To kaji, wannan adalci ne. Amma shiga da ka ganka cikin aljanna, ka san falala Allah ce. To amma bai yiwa mutum ya ta saban Allah, ya kiwa Allah biyayya ko ɗaya, ya ce za mu shiga cikin falala Allah. Ana ganewa ko? Wannan ba wato ba daidai ba ne.
To kaji, ai mun riga mun zo abin nan a gaba ma. Wa hadha min babil adli, fal jannatu min babil fadli, ko wan naru min babil adli. Qauluhu, fadarsa. Muna da sauran dan nan gaban da ina tunanin mu tashi a nan. A mu tashi a gaban nan ba? Mu tsaya nan mu tashi nan. Saboda magana ce da take buƙatar mu yi ta a hankali. In Allah ya kai mu rana ita yau. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.